Inna ma alaikal bala, abin da ke kanka shine isarwa. To mu ba gaggawa ce a gaba mu cewa yanzu yanzu a yi ba za a gama ba. Abin da ke wajen mu yan da'awar salafiya, mu abin ke cewa a tasfiya summa tarbiya, a tace addini daga dukkan wannan gurɓatattun abubuwa din. Da haka za ka dibi wa'azi mai zafi mai sanyi akan dukkan wani abu da ke ganin zai taɓa addinin musulunci, ba za mu yi shuru akan shi ba. Da haka za mu tace addini daga shirkoki da sufaye da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a da mulhidai suka kawo cikin addini, za mu tace shi. Muna nan mun sa ido za mu gani. Da ka zo da sabon shirka da wani ilhadi, za mu ce banda nan, abu kaza da kake shirka ne, ilhadi ne. Kowane suna ka sa mashi, ko da ka sa mai suna tawassul, eh wannan ai tawassuli ne, wace a mun san tawassuli, ga abin da ake cewa tawassuli, wannan abin da kai shirka ne, bayanai dalla dalla za mu akai. Sai dai in ka ki sa za ka ki fanta kawai. Idan ka zo mana da bid'a, za mu ce wannan kaza bid'a ne cikin addinin musulunci. Idan ka zo mana da ilhadi, ka zo da wani wayau za ka janye mutane daga addini, ka zo da wani abu shi sunan shi interfaith, ka lalata tunanin musulmi, ka lalata tunanin sauran kafirai da su bincike, sai mu ce a wannan ba cikin addini yake ba. Ina fatan fahimta. Kuma har yau alhamdulillahi ba iya kai da mu bisa hujja ba. Dole sai mun tace abinda manzon Allah ya zo a cikin addinin nan, shi ma tacewa yi. Ina fatan fahimta. Sai da Allah ya ce wa yuzakkihim, sai da Allah ya tace sannan ya gina abubuwan duk da suke na Qurayshawa da kafirai marasa kyau, sai da Allah ya tace su cewa su daina kaza, babu kaza. Suna dawafi, in so dawafi wajen talbiya, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Wannan Annabi Ibrahim ya koyar da su wannan abu. Amma in la sharika huwa laka, sai Annabi ya ce banda nan wajen. To wannan kuma ya bata masa rai, dan me za a ce haka? Kun wuce abu kuma banda tara ka ce banda nan, nan ba sai ce dan me za ka ce haka? An zagi musulmi, an zagi malamai. Kun bayyana?